Wannan shiri kuma jama'a masu kallon mu, muna fata kuna tare da mu a wannan tasha ta talabijin, wato PMB TV, da ke zuwa muku kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya daga nan babban birnin tare Abuja. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. A cikin shirin namu na yau kuma a wannan lokaci muna tare da wasu manya-manyan baƙi, ba 'yan siyasa ba, amma kuma masu fashin baki akan harkokin duk da ya shafi al'ummar ƙasar nan, abinda duk harkokin da suka shafi ci gaban ƙasar haihuwar mu Najeriya. Duk wani abu da ke tallafa ma ci gaban ƙasar nan, to suna da hannu a ciki, saboda za su iya sharhi, za su iya nazari domin tabbatar da samun nasarar wannan al'amari. To a yau muna tare da, kamar yadda na bayyana, muna tare da Yushau Aliyu, wanda yake ba bakon fuska ba ne da gare ku. Kun saba ganin shi yana gabatar da gudunmuwarsa a irin waɗannan shirye-shirye da suka shafi ci gaban al'umma. Kuma kun san shi zakakuri ne wajen gwagwarmaya domin tabbatar da neman 'yanci ko kuma haƙƙin talaka da ake ƙoƙarin a danne. Malam Yushau Aliyu, barka da zuwa wannan zaure.
To, barkanmu da wannan lokaci, alhamdulillah.
To, akwai kuma ɗan uwan ɗayan, shi kan wancan ɗan jarida ne, kuma ɗan jaridan ma na Muryar Najeriya, su ne masu tallata a Najeriya da martabar Najeriya da kare mutum Najeriya a idon duniya, ko kuma ce ƙasashen duniya daban-daban. Kuma ma'aikaci ne har yanzu, yana lasan mangwara a Muryar Najeriya, wato BON, kuma ya kai matsayin da za mu iya cewa babban jami'i ko kuma mataimakin darakta a sashen shirye-shirye a kuma wannan gidan rediyo na Muryar Najeriya, BON da aka fi sani a taƙaice, shine Malam Usman Umar Bango. Barka da shigowa wannan bigire.
Barka da mai kallon mu, barka mu da wannan lokacin.
To, kamar da kuka ji, waɗanda za mu tattauna a kansu harkoki ne suka shafi siyasa da ci gaban ƙasar nan da kuma ƙoƙarin lalabo bakin zaren domin ga gane mafita. Akwai kusan za mu ce an buge kugen siyasa a yanzu, ma'ana an buge kugen yaƙin neman zaɓe. Ko da yake kila hukumar kula da kafofin yaɗa labarai na ta ƙasa NBC za ce a'a, ba su saki takunkumin ba, amma abubuwan da suke faruwa suna kallo a idansu a sassan ƙasar nan daban-daban, kusan za a ce an cire takunkumin, an ba da fage domin a ko ba komai akwai hotuna na 'yan takara na shugaban ƙasa ko ina yanzu suna nan suna yawo a ƙasar nan, wasu ma a musu tsari kan manyan tituna ana kallo. Saboda haka a ce ba buɗe ba, ko da ya saba ma doka, ban san abin da hukumar zaɓe za ta ce ba dangane da wannan, amma dai duk da ya saba ma kila ka'idojinta da ta shimfiɗa na dokar zaɓe, ga lokacin da za a yi kaza, ga lokacin da za a yi kaza, har a kammala ranar da za a yi zaɓe. Kuma kaga wani abu ne da ya fi zo harkar zaɓe, ana ganin cewa saura shekara ɗaya ake, amma wannan tun shi ana shekara 2 da ma duk gwamnati ke kan karagar mulki aka fara wannan siyasa ta yaƙin neman zaɓe. Jam'iyyun nan suna kowa ne yana iya taka rawansa, jam'iyyun nan kowa na da irin matsalar da yake damunsa, jam'iyyun nan kowa yana da abubuwa na manufofinsa. Ko da yake dai wasu za su ce ai yanzu babu manufa a siyasa, ba aƙida, ana siyasa ne kara zube. Wasu ma za su ce a'a, ai yanzu jam'iyyun siyasa ko 'yan siyasa suna yin siyasa ne a matsayin jari, jari hujja ne dama yawancinsu, to kuma yanzu suna zuba jarinsu ne domin su ɗauka gobe, su ci riba gobe, ko kuma wani abu makamancin haka. Duk abin da za dai a faɗa a halin da ake ciki a yanzu, za mu ce jam'iyyun nan gaba ɗaya kakaf kowa da irin matsala, sai dai a ce kowa da irin salon matsalarsa. A jam'iyyar PDP, tun lokacin in muka ce zaɓe na shekara ta 2023, ba wanda bai san abin da ya faru a cikin ta ba, wanda ke shine za mu tattauna a yau a wannan zaure. Mun san cewa wasu dalilai kamar gwamnonin nan biyar suna daga cikin wanda suka taka mata birki, kamar yadda aka kawo sha'anin addini a cikin tsarin zaɓe ya taka kyakkyawar rawa ko kuma mummunar rawa a tsarin dimokuraɗiyya da muke amfani da shi, kamar siyasar ɓangare, siyasar ubangida, siyasan kuɗi, siyasan duka dai ga sunan dai sun taimaka wajen gaya wajen koma bayan dimokuraɗiyya a ƙasar nan.
Ta wani fanni kuma za a ce ai ci gaban siyasa kenan, demokradiyya kenan. An samu yancin faɗa, an samu yancin tsayawa, kowa ya tsaya a takara domin ya ba da gudunmuwarsa daidai gwargwado. To kwatsam sai muka ga tsohon shugaban ƙasa wanda ya yi takara tare da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2015, yana kaman ana zawarcinsa, domin shi kuma muka ga cewa shi ma ya fara ziyarta wajen wasu manya masu faɗa a ji a ƙasar nan. To sai muga cewa biri ya yi kama da mutum, ko ana zawarcinsa kamar da wasu ke cewa an ce har da wani gwamna ko kuma wasu gwamnoni da suke cewa ya zo ya ceci ƙasar nan da sauransu. Da babu dai abin da ba a faɗa, siyasa ce ake yi. Kuma ga alama aka ce wai idan ka ga kare na sunsunan takalmi so yake sun sure shi, kila ma ya cinye, inda musamman kila na fatan wata dabba ce. To shine muke mu ce yaya kuke duban irin, burin fara da kai Shehu, ya kake dubi irin wannan a siyasance kuma a tsari na demokradiyya? Shin anya irin wannan abin da ba mutum shi yake so ba za a ta zawarcin shi ya zo ya yi, kuma ya yi a da an ga irin takakarar? To ana nufin kenan su waɗanda suke kai yanzu sun gaza kenan, ko me yake nufi a siyasance?
To a siyasance zan fara daga ita kanta motsin siyasan da aka fara, wanda hukumar zaɓe na ƙasa ta riga ta kira hankalin jam'iyyu cewa ba a fasa takunkumin siyasa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka kalli yadda al'amuran siyasan yake ta daɗa haɓaka, bai rasa nasaba da wata dama na waɗanda suka yi siyasan kawo wannan gwamnati aka mai da su baya, kuma suka ga abin da za su yi da farko shine su yi ƙoƙarin su canza alƙiblar ita kanta gwamnatin, su dagwalgwala ma ita kanta gwamnati lissafi, musamman abin da ya shafi cin nasara wajen aiwatar da manyan ayyuka. To kaga idan ka ɗauki wannan sai ka koma kan mutane. Ka yi maganar siyasan kamar ba ta da alƙibla. A'a, lallai siyasa a Najeriya ba su da manufofi. Kusan
Ba aƙida kenan.
ai duk jam'iyya suna fitar da manufofi. To amma sai ya kasance duk manufofinsu iri ɗaya ne. Sai aka kuma samu wani akasi wanda su 'yan siyasan suna da irin manufofinsu, wanda manufofin ko ba na jam'iyyar ba ne. Eh, haka yake.
To na me? Ko za ka ba da misali?
Yawwa, kaga kaman mun ga gwamnatoci daban-daban a ƙasan. Akwai gwamnatin da ya ce shi zai yi seven point agenda, wato wasu manufofi guda bakwai, da kaza da kaza da kaza, kuma kowanne aka ɗauke shi tsakani da Allah aka ɗauke su.
Bakwai.
Sai aka yi gwamnatin da kuma bayan wannan ta zo da cewa ita ba ta da wasu manufofi a zahirance.
To.
Bayanta shine aka ɗauko gwamnati wadda talakawa suka tsaya tsayin daka aka yi ta, wanda ce za ta samar da tsaro, za ta samar da aikin yi, za kuma ta samar da wutar lantarki da sauransu. To kaga duka waɗannan manufofi ne. To amma yanzu a ƙasan za ka rasa inda aka dosa wajen na ɗaya, wajen abin da ya shafi menene manufar jam'iyyar a ƙasa, kuma menene manufofin jam'iyyoyi a jihohi. To amma duka 'yan siyasan suna da wato manufa guda ɗaya, shine suna buƙatar ragaman mulki. Wannan shine manufofin galibin 'yan siyasa. To shi yasa ba mu yi mamaki ba lokacin da muka ga cewa an fara kiranye-kiranye saboda a fara wato abin da suke ce mishi auratayya na siyasa. Wannan auratayya na siyasa, a a ba ni auren jinsi ba, auratayya.
Auren jinsi kenan a siyasance? To.
Wato auratayya shine ka zo mu zauna mu yi tafiya domin a cimma buri na siyasa, kamar yadda na gaya maka.
To.
To burinsu gaba ɗayansu mulki suke nema, kuma ya samo asali ne da aka gano gwamnatin da ta gabata kafin wannan gwamnati kamar burin mulki ne ya tsananta akan a samu mulki, kuma aka samu mulkin, Kuma manufofin da aka nemi a amfanar da mutanen ƙasar ba a samu an cin musu ba. To a tunanina wannan abu bai zama bako ba, kuma har yanzu ma ba a fara shi ba, saboda a zahirin gaskiya duka waɗannan jama'iyyu in ka ɗauke su kashi kashi kashi, har yanzu za ka ga shugabancin jama'iyya bai daidaita ba. To kuma ba yanda za a yi wato ita siyasan ta tafi sai ran da aka tabbatar da su wane ne cikakkun shugabanni na waɗannan jam'iyyoyi.
Haka. To lallai a duk da yake masu kallon mu za su so su ce na ce Malam Yushau Aliyu ba ɗan siyasa ba ne, amma kuma gashi yana farin fashin baki tamkar ɗan siyasa. Ba mu sani ba, ɗan jarida shi ban san yadda zai dubi wannan al'amari ba, ganin cewa aƙida a jam'iyya da suna tare da a manufofi, domin sai an sami a ƙaƙƙarfar zuciya za a aiwatar da wancan manufofi. Za ka gamsu da cewa wannan dalili shine ya sanya ake zawarcin wani shugaba da dama ya taɓa ɗanɗana ƙwallon mangwaro kuma ya yi takin rawa aka ga takin sa? Kana ganin waɗannan dalilai ko kana ganin akwai wasu dalilan baya ga wanda shi Malam Yusuf ya faɗa?
Ba wani dalili, saboda in ka ga jam'iyyun siyasa a Najeriya dukansu in ka duba su, in dai ka auna su za ka ga bambanci tsakanin su bai da yawa, saboda duk jam'iyyun siyasa kamar da shi Malam Yushau ya faɗa manufansu ɗaya ne, shine abin da Bature yake ce purpose vehicle, saboda a ci zaɓe.
Kawai.
So ba su da aƙida, ba su da kishin ƙasa, ba su da ƙaunar talaka. Don haka abin da ya sa ake Ba su da ƙaunar talaka.
Ba su da ƙaunar talaka ce. Me dalilin ka na faɗin wannan?
Dalilin da ya sa ba sa ƙaunar talaka, in ka duba tun 1999 da aka fara dimokuraɗiyya a Najeriya, in ka tare ka fita hanya ka je ka tambayi talakawa za su ga maka cewa wannan dimokuraɗiyyar bata amfani kowa ba. Kuma haka in ka zagaya ƙasar Najeriya, in ka duba manyan-manyan ayyukan da aka yi na ci gaban ƙasa, in ka duba a ƙasarinsu lokacin gwamnatin soja aka yi ba lokacin gwamnatin dimokuraɗiyya ba. Saboda in zaka duba tun wancan shekarar da na faɗa na 1999 har zuwa yanzu, ka nuna ka ce me gwamnatocin na dimokuraɗiyya suka yi, babu shi. Don haka jam'iyyar da aka abin da ya sa kuma wannan ya kasance saboda abin da na ƙirga na cewa rashin aƙida, rashin manufofin, rashin kishin ƙasa, sannan kuma rashin ƙaunan talaka. Amma in ka je wasu ƙasashe da ake dimokuraɗiyya, ko ba mu je ba ai muna gani yadda ake a nan Najeriya alal misali zaka ga shugaban ƙasa bai da lafiya zai tafi ƙasashen waje, sai a yi wani ibtila'i ka ji mutane 40, 50, 90 sun rasu.
Sun rasa rayuwa.
Shi yana kwance a can ma bai sani ba. Amma ka duba ƙasashen da ake abun saboda talaka, ko shugaban ƙasa me yake ana wani taro na duniya gabaki ɗaya, mutum ɗaya ko biyu ya faru a ƙasar shi, zaka ga daga ɗakin taron nan ya fita ya dawo saboda ya mai da hankalin shi akan wannan abu.
Ya yanke ya.
Don haka har yanzu muna da sauran dogon tafiyar da za mu yi kamin mu tabbatar cewa wannan dimokuraɗiyyar ta zo da ra'ayin mutane, ta zo da ƙaunar mutane, ta zo da manufofi. Kuma duk wannan a ƙasari abin da ya sa saboda jam'iyyun ba ɗora su akan wasu manufofi ba. In ka koma baya ka duba lokacin su Sir Ahmadu Bello Marigayi da lokacin su Aminu Kano, ai jam'iyyun su zaka iya ka bambanta. In an ce maka wannan PRP, duk wanda yake
Ka san cewa.
Sosai.
PRP ya san abun da jam'iyyar nan ta tsaya a kai.
Take
In an ce maka NPC, an san jam'iyyar abun da ta tsaya a kai. In an ce maka Action Group da sauransu, alal misali a ƙasashen Yorubawa lokacin Awolowo, ai abu ɗaya da ya cece su shine makaranta kyauta daga primary da suka sake dawo masu game da shi har secondary. To shi yasa yanzu in ka dubi kudancin Najeriya da arewacin Najeriya za ka ga yadda suka ci gaba ta fannin ilimi da kuma arewa yadda take baya a fannin ilimi.
Yawanci.
To kamar lokacin su Sardauna alal misali, ana son a haɓaka noma, ana so kuma a raya tattalin arzikin arewa da kuma riƙon amana da ƙaunan juna da sauransu. Har yau kuma in mutum kudu da duk ci gaba da suke ta fannin tattalin arziki da kuma ilimi, na tambaye su suna girmamawa ɗan arewa saboda waɗannan abubuwan da aka shuka mana na son juna, na riƙon amana da kuma kyautata zamantakewa tsakanin mutane. Ko da shike yanzu abubuwa sun fara sauyawa, kuma laifin bai da sauyawa saboda ƙauna da kuma zamantakewa.
Sauyawa ba gane ba. Kana nufin yanzu babu su wayannan?
Kana so ka ce yanzu wa'annan da ƙauna da zamantakewa da taimakawa da bunƙasa tattalin arziki duk an yi watsi da su a arewa kenan, ko me kake so?
Gaba ki an yi watsi da su, saboda in ka duba, alal misali, wannan rashin zaman lafiyan da ake samu na satan mutane don karɓan kuɗin fansa, na ta'addanci, na ɗiban shanu da sauransu, ai da ba a san su ba, ba a san su ba. Kuma alal misali a ce maka shi sarki yana zanne a gari, yan bara gurbi su zo su same shi, su ba shi kuɗi, su shiga cikin masarautar shi, su kashe mutane su tafi da sauransu. To kaga dai
Duk wasu sabbin abubuwa ne.
To abubuwan turban da aka gina mu, su ɗan siyasan mu na farko da suka gina mu, mun kauce.
Kuma
Shi yasa kuma kaga muka samu kanmu a cikin wannan abun da yake dangane da zawarcin wani saboda ya zo.
Eh, dama tambayar da nake so in maka, shin wannan dalili da kake kawo shi yasa yanzu ake zawarcin wani domin ya karɓi ragaman mulkin ko?
Kwarai, saboda kawai aniyansu su kamar da Malam Yushau yake bukatan su kawai su ci zaɓe. Don haka duk wanda a lissafin su ba wa a cimma manufa ba.
Ba wai a cimma manufa ba, a kyautata ma talaka ba,
Ai jam'iyyun siyasa na ƙasashen Turawa zaka ga wata jam'iyya tana nan a adawa kamar shekara 20, 30 suna adawa, har lokacin zai zo suna ta yada manufansu, daga mutane ba su sauraron su har mutane su fara sauraron su, har mutane su gane cewa waɗannan manufofinsu shine kawai je cici kasan, zaka ga an zo an ɗauki mulki an ba su.
a hankali a hankali.
Amma a nan ba ɗan siyasar Najeriya da yake da ƙoƙarin da zai azumi na shekara 4, saboda shi yasa ka ke ganin suke ta sauya sheka, ana ta auratayya kamar da ka faɗa, a ɗauki daga wannan jam'iyya a koma wannan jam'iyyar, duk ƙoƙarin a ci jarabawa a tabbata kuma cewa giwa ta faɗi kuma an ɗibi nama tare da su.
Mm. Mm.
Dangane da zawarcin wani, ana ganin yana da farin jini ko kuma an hangi baya an ce ya yi wa'yansu abubuwa, amma a hange na ba abu ne da zai kawo ma ƙasa na alheri ba, saboda in ka duba tarihi akwai shugaban ƙasa da alal misali shi Obasanjo alal misali, ai ya yi soja, lokacin da yake soja an ce ya abubuwa na a zo a gani.
Abubuwa.
Don haka da aka shiga demokaradiyya aka je a ɗauko Obasanjo a kawo shi, da aka kawo shi in ba dai Allah ya taimaki Najeriya ba da demokaradiyya mai da muka santa da zai watsar da ita.
Da ya
Mm.
Sannan na biyu shi shugaba marigayi General Muhammadu Buhari, ai shi ma saboda abubuwan da ya yi aka ce aka ɗauko shi aka kawo shi, ya zo shekara 8 shiru kawai kake ji da
shi ma haka ya yi na farko daga nan haka.
Mm.
sauransu. Don haka mutum in ka je ya zo ya yi daidai lokacin shi, lokacin kamar da Yushau yake yanayi ne, in yanayin nan ya canju, in ka kawo wanda ya wancan a wancan yanayin, a wannan yanayin ba zai iya, saboda Turawa za su ce maka situation ya canju.
Mm. Change. Mm.
So batun kawo wani duk an koma dai magana na cewa a ci zaɓe. Ana gani wannan mutum ko yana da farin jini ko kuma akwai abubuwa manufofin shi wanda za a ɗauka a ma mutane ƙarya ko yaudara da shi a sake a kawo shi mulki. Amma ba shi wancan mutumin suke so ba, su 'yan siyasa suna son su sa shi yana riƙe da ƙaho, su kuma suna can suna tatsa.
Su kawai suke tsata zana. To, kaji Malam Shehu, manufar shine a sami mai riƙe musu ƙaho, su kuma su ci gaba da tatsan abin da yake yi.
Na'am. Mm.
To, idan ka dubi wannan magana da yi, kuma ka dubi ita gwamnati mai ci yanzu, musamman ma shugaba Tinubu, wasu kuma nan suna zargin cewa gwamnati mai ci yanzu ita ce take ingiza irin waɗannan abubuwan, take rura, take tutturawa domin a kawo ma wasu da ake ganin kila cikas a cikin jam'iyyunsu, musamman da yake ana so a yi amfani da jam'iyyar PDP, musamman da yake ana ganin wani, ana hangen wasu gwamnoni ko wani gwamna yana ma Jonathan ɗin kamar jagora a cikin wannan al'amarin. Kana jin irin wannan barazana da irin wannan shiri, ko da ba gwamnati ba ta, gwamnati mai ci ba ta, jam'iyyar APC kenan, ba ta da hannu akan wannan, ba ka ganin cewa zai iya jama shi shugaba Tinubu cikas wajen gudanar da mulkinsa?
Wato kafin in ansa maka wannan cikas ko rashin cikas, zan yi magana abin da Malam Usman ya faɗa, aƙida. Saboda mu gane cewa wannan demokradiyya da kullum a wasu ɓangare na mutane a cikin ƙasar za su fito da ɓangaranci a cikin shi, ko kuma kwatsam a shigar da addini a cikin shi. Amma ka ga yanzu ai da ake wannan kace na can koko ungo ɗauka game da shiga nan da fita nan, ka ji wani malamin addini a ciki? Ka ji wani malamin addini da ya zo ya ce ya shiga wancan ko ya fita wancan? To kaga ashe siyasan akwai masu yinta, kuma aƙida da ake magana, wato ba za ka gane aƙidar siyasa ba sai ka koma ƙasar da ta mana raino na mulkin mallaka Har muka fara demokradiyya irin nata Da Ingila.
Ingila.
Wato abin da nake so ka fahimta, yadda za ka gane akwai matsala mai girma. Margaret Thatcher, Prime Minister Ingila, ka dubi gwagwarmayar da ta yi da tsakanin Conservative da kuma Labour. Sai ka ɗauki 'yan ƙwadugo na Birtaniya wanda suke iya canza gwamnati. Shin a Najeriya akwai 'yan ƙwadugon a cikin jam'iyyar ƙwadugo da za su iya canza gwamnati a yanzu? Ko ba Labour Party? Akwai Labour Party, to 'yan ƙwadugo ne a cikinta ko 'yan jari hujja ne a cikinta? To kaga irin waɗannan ne zai nuna maka wani irin jama'iyya kuke da shi, wani irin mutane kuke da shi, kuma wani irin yanayi kuke da shi. Kuma cikas ko rashin cikas, ai ita wannan gwamnati ni mai ci a iya fahimta na ta tsaya ma tana shiga cikin harkokin siyasa bai taso ba, tunda abu biyu take da shi. Na farko, tana da alkawarin mutane a kanta, kuma na alkawarin mutane ba ta sauke ba.
Ba su sauke ba.
Kamar yadda shugaban ƙasan kafin a zaɓe shi ko bai wani alkawari ba ya ce in bai samar da wutar lantarki ba to kar a zaɓe shi.
Amma ta fara Cikin shi in ya zo na iya
In ya dawo kar a zaɓe shi. To sai mu tambayan, duk inda kake kallon mu ko kake sauraron mu ko kuka ji labarin wannan shirin, kana da wuta a yanzu?
Amma kila
To kaga ashe aikin da ke gaban gwamnati.
Bayan kila wasu ne suke mashi kotun gwila ka don kada cimma wancan manufa na.
Ai wasu, kamar yadda na faɗa a farkon shirin nan, wanda fa suka kunna wannan wutan cece kuce na siyasa, mutane ne da suka zo suka ce sai an yi musulun musulun, kuma a cikin jam'iyyar APC. Kuma aka gama siyasan ba su gaya mana abin da ya faru ba, ba a yi dogon tafiya ba, suka gaya mana waɗannan ba za su iya ba. Kuma su ne suka gaya mana cewa za su iya, kuma a addinance ne ma za su iya. To kaga idan ka ɗauki wannan sai ka gane a to a'a ba borodo kenan. Ku jiya jiyan nan kuka ce dole wannan ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga abin da za a yi, kuma dole a yi shi haka. Kuma ba a je ko ina ba kuka ce a'a ƙarya ne, waɗannan ba za su iya ba, kaza kaza kaza. To kaga wannan cece kuce ya samo asali ne ba na malamai ba, na 'yan siyasan da suka gina irin siyasar da ta kawo wannan gwamnatin.
Na malamai kenan.
Kuma su ne suke neman su sake gina wata siyasa wanda suke buga ƙirji cewa tun da suka iya yin wancan, yanzu ma za su iya yin abin da za su hana wannan.
Za su iya wannan.
To kaga ashe har yanzu magana ɗaya muke na madafan mulki da kuma raba mukaman gwamnati wanda ya fito fili, kuma muka gane cewa a duka ma jama'iyyun, wato ba wata jama'iyyar da za ka ce 100% a yanzu ita ce ta daidai da ƙasan, ita ce ƙasan za ta iya dogara da ita saboda irin abubuwan da ta zo ma da ƙasan da kuma irin mutanen da ake tunanin za su karɓi ƙasan. To kaga duk in ka haɗa waɗannan za ka dawo kai ma kanka wani faɗa, sai ka ce to shikenan, yanzu dai mun ga demokradiyya, kuma mun ga wannan gwamnati, kuma mun ga halin da muke ciki, kuma kamar yadda kai magana na farko raɗaɗin talauci, bari in gaya maka Malam Abdullahi, 'yan ƙasa su sani a alƙaluma na talauci a nan ƙasa tun shekara ta 2022 aka fitar da cewa akwai 'yan ƙasa talakawa wanda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce sama da miliyan 133 wanda suke fuskantar
Wajen kashi 50 kenan cikin ɗari na yawa.
sama da kashi 60 na suna fuskantar wato talauci mai huskoki daban-daban, wanda da turanci ake ce multidimensional poverty. To kaga ashe in tun wancan lokacin kafin ma a cire tallafi ana da wannan ƙididdigar, to yanzu da ake cikin yanayin da ake ciki wanda ta'addanci ya ƙaru, rashin tsadan abinci duk da ya fara sauka gaskiya, to amma ya mutanen suke shan roman demokradiyyar da suka ba da ƙuri'arsu suke samu? Waɗannan duka abubuwa ne wanda idan ka auna su a ma'auni za ka ga cewa lallai gwamnati tana ci gaba, amma mutanen ƙasan ba sa samun ci gaban da tattalin arzikinsu ke samu. Wannan ya haɗa da irin kuɗaɗen da ake rabawa wata-wata.
Tun daga biliyan 560 wanda da ake rabawa wata-wata, har aka kai yanzu ana raba triliyon, ba fa biliyan ba, triliyon 1 da biliyan 900 a duk wata ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi. Kuma a duk wannan cece kuce ɗin siyasa ɗin, gwamnoni nawa ne masu madafan iko kaji sun shiga cikin wannan cece kucen?
To sani ba, kila ɗan jarida yana da bayanin zai baka ansa wannan cewa gwamnoni ne suka shiga wannan
Cece kuce.
Cece kuce. Kana da masaniya, malam? Ko to ko kai Malam Yusuf, kai zaka nan ba mu ƙara bayani tunda kai ka zo
Ai abin da na tsokalo magana ce mai sauƙi.
To.
Kowa ya koma jihan shi.
To.
Duk abin da ake a cikin jihan nan da kuɗaɗen nan da gwamnoni suka samu waɗanda ya ƙaru musu, kai kaji suna maganan fita daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyyar? Shine nake tambaya, wani jiha ne ka ji?
Har kuma shugaba Tinubu ya sha musu gori cewa da suna kashe kila kaman ya ce gwamna da wanda yake karɓar naira miliyan 100 yana ba shi miliyan 300.
Sosai.
Saboda haka sauran miliyan 200 ina aka yi? Kuma suna kukan ma ba za su iya biyan kashi 70 albashi mafi kankanta na naira 70,000 ba.
Sosai. Sosai.
To ina sauran wancan? Kila ɗan jarida ya binciko ya gano kila akwai inda suka ɓoye. Saboda har shi Tinubu kaga ya samu ƙarfin gwiwa yana wannan, kuma ba wai a ɓoye ba, yana faɗa musu cewa lallai su yi mutane da suka zaɓe su bayani yadda suka yi da kuɗin. Shi dai ya san ya bayar, ya amince a bayar, kuma ya tabbatar an bayar, kuma su ma ba su karyata cewa ba a ba su ba.
Kaji za su fita jam'iyya ɗaya na jam'iyyun fa da ake fitowa, 'yan jam'iyyun adawa ne suke cewa za su dawo jam'iyyar gwamnati, wanda kuma wanda ke cikin jam'iyyar wanda suka kafa ta, da su aka kafa ta fa aka shekara 8, suka kuma tsaya tsayin daka sai ta ci zaɓe kuma ta ci. Su ne fa suka koma duk labarin nan, su kaɗai ne suke kiɗansu, suke rawansu.
Malam, kafin mu je hutu rabin lokaci, menene za ka ƙara dangane da wancan batu da muka ɗauko na cewa zawarcin nan da ake ma shugaba, tsohon shugaba Jonathan, kila ana yi ne domin a dagula ma wannan gwamnati mai ci yanzu, ko kuma a'a, ita gwamnatin ce ma take da hannu kamar yadda wasu ke zargi cewa ita ta turo shi ma domin a ƙara a daɗa kashe jam'iyyar nan na PDP, duk da har yanzu jam'iyyar PDP tana ce tana da sauran rai, ko su ma bata yi bare ma a tunanin za ta mutu?
Na'am, kowanne a ciki zai iya zama gaskiya a harkan siyasa. Gwamnati za ta iya ta ingiza wannan saboda, amma ga mai sanin yadda al'amuran siyasan ke tafiya, in ka duba Jonathan, ƙarfin shi, in ma har yana da ƙarfi ko kuma yana da goyon baya, goyon bayan shi za a ce ba zai wuce ga kudu maso kudu ko kuma kudu maso gabas na arewa ba. Amma in ka duba abin da ke faruwa a wannan yankin, duk gwamnonin da suke PDP a wannan yankin, a kasarinsu sun fito daga jam'iyyar adawa ta PDP sun shigo jam'iyya ta APC. Don haka cewa Jonathan ya fito ya tsaya a ƙarƙashin PDP, to kaga an ce kawai ya tsaya kan iska saboda ba ƙasa a ƙarƙashin shi.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
So sannan kuma in dai gwamnati ita take ingiza wannan, to a gargaɗi mai tona ramin mugunta.
Mugunta.
Saboda Tinubu in zai hangi baya zai ga wannan jam'iyya ta APC wanda take mulki yanzu haɗaka ne jam'iyyu daban-daban suka haɗa suka yi wannan haɗakan.
APC nan.
Buhari ya zo ya mulki, sannan shi Tinubu ya zo ya samu. Don haka inda an ce ana kashe waɗansu jam'iyyu saboda kar su yi tasiri ko kuma a hana adawa, da Tinubu ba zai isa inda yake ba. Jam'iyyar AD take lokacin da yake nan, Obasanjo da ya tashi ya je jihohi guda shida na kudu maso yamma na Najeriya gabaki ɗaya, guda biyar Tinubu ya ƙwace su. Lagos kawai inda shi Tinubu yake a can bai samu ba. Don haka shi adawa alheri ne a wajen shi. Amma in dai don yanzu yana riƙe da madafun mulki ya ce baya son adawa, zai kashe adawa da sauransu. Najeriya ƙasa ce wanda ba za ka iya fahimta me yake faruwa ba, saboda in dai wannan shine aniyan shi don ya kashe demokradiyya kuma ya kashe adawa, to.
Karɓar mangoro a hannun kuturu ko goruba a hannun kuturu da sauransu ba zai wuya ba.
Yana da wahala kenan?
Don haka
Ba zai wahala ba.
Ba zai wahala ba.
kowanne zai iya kasancewa, gwamnati za ta iya, don na san akwai take sun ka duba yadda 'yan adawa da sauransu. Alal misali, gwamnoni na kamar Akwa Ibom, gwamna na Delta da sauransu, har ma Bayelsa dama yana PDP, sun fita daga jam'iyyar PDP da duk mukarraban da executive nasu gabaki da kwamishinoni da advisor da duk suka shiga APC, ba wanda ya yi magana. Amma Atiku da El Rufai, wanda su suka kafa APC, su suka tabbatar cewa Tinubu ya ci zaɓen, da suka fita daga APC suka koma haɗaka, sai ka ji kaman wani laifi suka yi. Su wancan gwamnonin da suka fita, wanda ma jam'iyyar hatta ba su, sun je suna riƙe da madafun iko na jihohinsu, sun fita ba a yi magana ba. Wayannan da ba su da mulki a hannunsu suka fita daga jam'iyya ɗaya suka shiga jam'iyya ɗaya, shine za a ce su a can za ka gane cewa duk abun siyasa ne. Shi yasa na gaya maka gwamnati za ta iya ta yi wannan abu. Kuma kamar yadda ka faɗa na wancan ɗin, kowanne a siyasa zai iya faruwa, saboda ɗaki ne za a zanna hayaƙi na turnike ana siyasa, kai kana waje ba za ka san me ke faruwa ba.
Ke faruwa. Haka ne. To jama'a masu kallon mu, mun ɗan zo za mu ɗan shakata, mu je mu ɗan sha ruwa mu dawo, amma an ce a sha ruwa a koma wasa. Mu muka dawo mun sha ruwan kuma za mu ci gaba da aiki ne kuma don muna tare da ma'aikatan a wannan bigire, a wato a wannan zaure, a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na PNB wanda ke yaɗa shirye-shiryensa daga babban birnin tarayyar Abuja. Bari mu ɗan shakata. Siyasar Najeriya a yau da ke zuwa muku daga wannan gidan talabijin na PNB, kuma muna tare da manyan bakinmu a cikin wannan shiri, ko da ke ba bakin kallon ku ba ne a wannan tasha ta PNB, kun saba kallon fuskokinsu a cikin wannan shiri da sun daɗe suna ba da gudunmuwarsu a wannan shiri. Ashiru Yusha'u Aliyu, ya kamata mu ɗauko ka taɓa wata babbar magana wanda take da alaƙa da take cin karo da siyasa, shine rashin adawa a cikin jam'iyyu.
Na'am.
Idan za a dubi abin a tsanake, shin wannan kuma aka dubi irin manufa ko kuma irin aƙida irin ta shugaban ƙasa wanda yake wasu suna yaba masa, suna ɗaga masa farar tuta, shugaba Ahmed Bola Tinubu kenan, saboda yana da ƙoƙari wajen duk yana da kunnuwansa a buɗe suke, da ya ji ana caccakansa zai zo ya gyara wasu abubuwan. Ko a baya muna iya ba da misalai da an ɗauko wata manufa da gwamnati ana so a yi, kaman batun auren jinsin nan da sauransu aka shigo da su aka so a yi su a ƙasar nan, da ya ji mutane sun caccaka sai ya koma baya ya laƙwas, domin ya ga cewa al'ummar ƙasar nan ba sa buƙata. Akwai dai wasu abubuwa da za mu iya ba da misali da yake abin nan. To amma kuma idan aka zo wajen batun adawa sai aga kaman Ahmed Bola Tinubu baya son adawa, shi ya fi so a ce shi shi kaɗai ne. Shin ka yarda da wannan, kuma ka yarda da haka ɗin, za ka iya ba mu wasu misalai da kake ganin cewa wannan su ne hujjojin da mutane suka amince ka a fahimtar ka?
Ai duk hujjan da mutum zai bayar bai kai abin da shi da kanshi shugaban ƙasa yakan ce game da mulki ba. Emilokan lokacin shi ne.
To.
Saboda haka a bashi ya yi lokacin shi kuma an ba shi dama. Amma abin da nake so kullum, akwai wani mawaƙi yakan ce in kana so ka san inda za ka, to ka san inda ka fito.
Ka fito.
Ba wanda ya sha adawa a ƙasan nan a demokradiyya kamar gwamna Ahmed Bola Ahmed Tinubu, wanda ya yi shekara 8, kuɗin da ake rabawa ma na tarayya ba a bashi ƙarƙashin gwamnatin PDP na Olusegun Obasanjo, shi kuma yana gwamnan Lagos ƙarƙashin jam'iyyar Alliance for Democracy.
To.
To kaga ashe duk daɗin adawa ya san shi, rashin daɗin adawa kuma ya san shi.
To me kake ganin yanzu baya son adawa?
Eh, abin da ya sa bai son adawa saboda yana son mulki, kuma duk abin da zai yi ya samu mulki ya yi da shi kafin a bashi mulkin nan. Wanda ya tara malamai na addini ya ce musu ga abin da ya amfani da shi ya samu mulki, kuma kowa ya gani. Saboda haka a yanzu ma kuɗin ƙasan idan yana amfani da shi domin ya dawo da ɗan adawa cikin jama'iyyarsa. Saboda haka ai ya yi amfani da wannan dama ma ya samu mulki. Saboda haka ni bana kallon shi a wani sabon abu daga wurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, saboda kasancewa na farko ya fahimci yadda ake siyan ɗan adawa a kuma dawo da shi ya bi. Amma abun da ya kuskure a kai shine ƙirƙiran ɗan adawa da hannun shi daga cikin jama'iyyar shi, wanda a yanzu ɗin nan Sosai kuwa.
A cikin jam'iyyar APC?
Tun ya za a yi tsohon gwamna Nasiru Ahmad El Rufa'i zai fita daga jam'iyyar APC ya je ya shiga jam'iyya domin ya adawa da abin da ya siyasa a kanta sama da shekara 9.
Kamar yaya? Abin da ya imani da shi.
Abin da ya imani da shi. To kaga ba adawa, wato kamar ɗanka ya bijire maka ya fi zafi, kuma in ɗanka ya bijire maka da ya fi zafi, kai ma za ka koma ka ɗauki abubuwan da kake jin masu nagarta wanda za ka iya misali tankwara wannan ka dawo da shi akan abin da kake so. To amma a zahiri ni a iya fahimta na na siyasar da ke gudana na shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yanda yake ma 'yan adawa, to za ka ɗauka cewa a'a, gaskiya ban taɓa maganin shugaban da ya karɓi 'yan adawa ya dawo da su ya musuluntar da su ba. 'Yan jama'iyya 'yan adawa waɗanda suke jama'iyyar PDP, waɗanda da in ana kiran Ahmed Bola Ahmed Tinubu irin zazzagansa da suke yi, ya dawo da su da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Duk ga suna ai muna kallon su, har ministoci ya ba su manyan mukamai. Bari in baka misali.
To.
Wanda ya ruwa ya tsaki a kawo Janar Muhammadu Buhari kuma ya tsaya a matsayin wakilin Janar Muhammadu Buhari, wato Dr. Hakim Baba Ahmed, wanda duk ƙasan nan an ga rawar da ya taka, ya ƙi yadda da 'yan adawa da su karɓe mulkin ko kuma su canza wani manufa na zaɓen da aka yi a shekaran ba. Amma bayan da aka kafa gwamnati ba wanda ya kalli Dr. Hakim Baba Ahmed, ba wanda ya kalli shi. Kaga shi ma irin abin da ya shafe shi shine ya shafi Nasiru Ahmad El Rufa'i a wannan mulki. To kullum sai ka duba me ya haifar da kaza, kuma kazan nan da yake kaza me yasa yake kaza. Saboda haka waɗannan abubuwa suna da muhimmanci a ƙoƙarin ka gane me yasa wane yake adawa, me yasa wane yake karɓar 'yan adawa, ko me yasa wane yake faɗa da 'yan adawa.
Malam Usman Umar Tango, dan san kila kana da masaniya a matsayinka na ɗan jarida mai bibiyan abubuwan da suke wakana a kai, cewa babu shakka adawa kamar gishirin siyasa ne, domin shi ne kamar yake a ƙara zaburar da wanda yake kan mulki, a jawo hankalin shi ya dawo kan hanya. Da a matsayinka na ɗan jarida za a ce shugaba Tinubu zai tambaye ka, shin ta yaya ne za ka taimake ni da shawara wanda zai sa in kai bantena, kuma in bar 'yan adawa su ma su hala su gaya mini gaskiyan abin da yake faruwa domin in gyara, me za ka ce mishi?
Na'am, saboda in zan ba shi shawara, zan gaya mishi akan cewa akwai wani marubuci wanda yake rubutu akan fannin shugabanci wanda ake ce da shi wato Niccolo Machiavelli.
To. To.
To ya rubuta wata takarda wanda ta shahara wanda ake kiran takardar The Prince. Kuma a cikin wannan ya faɗi yadda shugabanni ya shiga cikin zukatan shugabanni, ya fitar da wasu abubuwa waɗanda in ba irin shi ba, ba wanda zai san ga yadda zuciyar shugabanni ke aiki. A ciki shawara ɗayan da ya bayar cewa in kana shugaba, ka gwammace ka yi aiki da 'yan adawa Akan abokananka na kusa wanda suke dariya, suke cin abinci da kai. Saboda in ka Ya, saboda in ka samu ɗan adawa, ka shawo kanshi, ya dawo ta gefenka, yadda zai bi ka, yadda zai maka biyayya zai fi abokinka.
Saboda ba su gaya maka gaskiya ba?
Saboda abokinka yana matsa ma kanshi ne kawai, ƙoƙari yayi dariya da kai, amma yana da matsaloli da kai wanda kai ba za ka sani ba.
Haka.
Amma ɗan adawa, muddin da kuna adawa da shi, ka samu ka jawo shi, ka dawo da shi ta gefenka.
To kana nufin to baka jin shi wane ne, shugaba Tinubu ya yi amfani da wannan, domin kaga yadda Wike ya jawo shi yanzu, Wike ma in ma baka mishi To ga su Bwala, ga sauransu, ba kuma abin da ba su faɗi akan bawan Allah nan ba.
Ga su Bwala ma.
Babu wayannan mutanen da Tinubu ya kawo su, ni dai ina gani in dai ma yana da manufa saboda ya amfani da su, akwai can zuwa gaba wanda za su sake su dawo maka jidali.
Au, kuma?
Kwarai. Saboda in dai Tinubu ya amfani da Wike don ya kashe PDP, to abun da ya faru da PDP, ai shi ma yanzu yana zawarcin wayansu.
Garin gyaran gida an cire idanu. Eh.
Alal misali, kamar yana son Kwankwaso ya dawo. In dai abun duk aka ce maka a gargaɗi mai tona ramin mugunta, na sha faɗan wannan abu. Me zai hana shi Kwankwaso ba zai zo ya yi masa a NPP da APC abun da Wike ya taso ya zo ya yake ma PDP a cikin APC ba? Don haka ina so in gyara kuma dangane da maganan da kai akan cewa shugaba Tinubu yana sauraron mutane, akan cewa in an ce za a kawo kaza, an ce za a kawo auren jinsi, ya ce a kaza kaza.
Na'am. Na'am.
In dai shugaban ƙasa yana sauraron mutane, babban illan da ya kawo ma ƙasar nan wanda mutane suke mulki da shi shine cire tallafin mai da kuma canja akalan canjin kuɗin Najeriya da kuɗin ƙasashen waje. Waɗannan manufofin guda biyu shi ya kawo mutane, kuma shi ya jawo ma gwamnatin shi baƙin rai, ya sa mutanen Najeriya a cikin wannan baƙin ukuba da ake ciki da shi. Ba kiraye kirayen da ba a yi da shi ba, ba kukan da ba a yi ba, 'yan ƙwadago ba sama da ƙasan da ba a yi ba.
Bayan ya cire kenan, don ka san a ran da aka rantsar da shi ne ya furta magana.
Ya cire. To mutane sun kuka, inda yana gwamnatin shi don mutane ne, kuma in shi mai sauraron mutane ne, da muna tsammani wannan tallafin zai mai da shi, saboda duk tallafin nan ba ƙasan duniya nan da ba a mutane tallafi.
Ya kamata.
Yanzu ana murna cewa kayan gona ya faɗi, ana sayan buhun masara kamar 35,000.
Masara.
To nawa ake sayan buhun taki?
Nawa ake sai da buhun taki? To kaga a je gaba kafa ɗaya an yi ba, an yi ba yi ba.
An yi ba a yi, an yi ba a yi ba, an yi ba a yi ba. Domin kowa sai ya tsaya ya bari a noma shi ya siya tunda yana da kuɗi.
Na'am, don haka shawara kawai da zan ba Tinubu, dimokuraɗiyya, inda yana so ya raya dimokuraɗiyya a Najeriya, kuma Najeriya tunda ita ce jagora a dimokuraɗiyya duk nahiyar Afirka, kuma ƙasashen duniya suna kallon dimokuraɗiyya na Najeriya. Don haka abun da zai yi shine ya haɓaka adawa. Shine kawai, ko shi zai amfana da shi ko bai amfana da shi yau ba, gobe zai amfana da shi. Amma cewa a yi jam'iyya ɗaya a kashe adawa a ƙasa, wannan ba zai haifar mishi shi da kanshi, gwamnatin shi, jam'iyyar shi da take mulki, dimokuraɗiyya da kuma Najeriya gaba ki ɗaya ɗa mai ido ba.
Malam, shi me za ka ƙara?
Eh to, ai a'a ai
Ka ji ka da wannan ƙarshen nan da ya ce wai rashin adawa.
a'a, ai zan kasan ya ce zai gyara, Malam Usman zai gyara dan na ce Tinubu na saurara. Ya ce Tinubu ya kamata a ce in yana saurara ya dawo da tallafi.
Ya saurari wancan.
To Malam Usman, abin da ya cire tallafi, dokar da Buhari ya sa na PIA, Petroleum Industry Act, Buhari ne ya cire tallafi 100%.
Eh.
Da ya hango mu muka daɗa haska musu a 2023 kafin zaɓe. Ka fahimta ko? Ka ce wallahi kuka kuskura kuka cire tallafin nan, wallahi ba za ku APC ba za ku ci zaɓe ba. Saboda haka Buhari ya ƙirƙiro maza maza, ya ƙirƙiro ƙwarya-ƙwaryan kasafin kuɗi kusan triliyon 6, sorry, kusan kuɗaɗe triliyon 3 wanda aka sa a tallafi a 2023 ɗin nan, wanda inda ya cire tallafi a watan 7. Saboda haka ba shugaba Tinubu ne ya cire tallafi ba, Buhari ne ya cire tallafi ran da ya sa ma PIA hannu, rannan tallafi ya ƙare. Shi yasa aka yi kasafin kuɗi na 2023 ba tallafin, wanda ya sa dole aka yi wannan ƙwarya-ƙwarya. Saboda haka shi Tinubu ya riga malam masallaci ne.
To.
An baka mulki yanzu saboda Allah, Na sha ba da wannan tun da aka cire tallafi. Kamar ni ne, bari dai misali da Malam Abdullahi, kawai sai a ce maka an ɗaura maka aure, da Allah a kawo addu'a. Ana ce sai ka ce kafin ai addu'a nan da Allah a dakata. Da Allah da surukaina duk iyayen amarya nan kar wanda ya ƙara zuwa gidana. Za a ɗaura?
Za a ɗaura.
To shi Tinubu abin da ya yi, kai an baka mulki ko gidan gwamnati baka shiga ba, ba a yi maka handing over ba. Mene naka na cewa daga nan tallafi ya ƙare?
Kila yana so ya burge wasu.
Kuskuren da ya buga kenan. Kuma ga masu bibiya su bibiyi tashar talabijin na TVC a wannan tsakani.
Kila alƙawari ya yi.
Na yi bayani akan floating exchange rate, wato wannan naira ta nema kanta 'yanci. Na ce a'a, ba haka ake yi ba. Wato idan ka kula abin da Allah yakan yi, ayoyi da su ake tafiyar da rayuwa. Wato idan ruwan sama ya sauka, ba daga ya sauka za ka yi huɗan doya ba. Haka kuma ko da ruwan ya sauka, ba da ya gama sauka ne za ka zo ka shuka wasu abubuwa ba. Kowane damina akwai abin da ake jira in an yi wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To haka ma tsare-tsare na kuɗi na ƙasa, ya da ka cire tallafi baka samar da refinery da ke tace mai ba, sai an nemi kuɗaɗen waje masu yawa a shigo da tataccen man fetur, kuma ka ce naira ta nemo makanta yanci, kuma ka ce a zauna lafiya. Waɗannan abubuwan su suka hautsina tattalin arzikin mutane, su ma masu mulkin suka hautsine. Bari in baka misalin hautsine wasu. Tun bayan wannan kasafin kuɗi farko na sai da na ba da warning, na ce wallahi kar a kuskura a yi abin da ake ce ma supplementary budget. Da ka yi supplementary budget shikenan ka fara samun matsala, saboda baka da financial year ɗinka, wato shekaran kuɗinka ya ƙare a wata 12, ka tashi a wannan. To abin da ya faru kenan har ya kawo mu yau kasafin kuɗi na 2024 na triliyon 27 da biliyan 500 aka kasa gama shi a 2024. Aka ƙara wata 3 aka kasa gama shi, aka sake ƙara wata 3 ya zama wata 6 aka kasa gama shi. Sai kuma aka ce za a gama shi ne sai Disamba na 2025 ɗin nan. Kaga wannan an fara kama kame.
Akwai masu cewa ma kasafin guda biyu suna tafiya,
suna tafiya, X1 X2. Saboda haka sai kuma ka zo kai kasafin 2025, ana cikin kasafin kuɗi ka aika da triliyon 50. Sai ka ga a'a, ga wasu ƙarin kuɗi da ake jin za a samu, sai ka ce a dawo da shi a sake ƙara 50 ya kai 54. Baka gama triliyon 27 da biliyan 500 ba, ka sa triliyon 50, ka a'a a ƙara ma. To yanzu saboda Allah idan aka haɗa waɗannan guda biyun za ka samu kusan triliyon 83. Triliyon 83 nawa ne kuɗaɗen shiganka? Nawa ne kai tunanin ka samu wajen haraji? Nawa ne kai tunanin ka samu wajen sai da ɗanyen mai? Nawa ne ɗanyen man da ka riga ka haƙa ka siyar aka karɓi bashin su? Nawa ne? Nawa ne kake biyan kuɗin basussuka da ya kamata ka rufa? Waɗannan abubuwa duk su suka yi ma ƙasan ƙabe-ƙabe, ya sa kuma dole dole 'yan siyasa su yi amfani da wannan daman. Ba za ma ka ga rigimarsa ba. Muna yawan faɗan irin waɗannan maganganu. Sai nan da sai kwata na farko na 2026 sannan za ka ga dagulewan al'amura. Akwai sanda muka taɓa shiri a tashan wannan tashan a Vision FM da na Hajiya Madina. Ran da shekarar da za a cire tallafi a watan Disamba na 2022, muka ce mutane su shirya tsadar da ba su taɓa ganin ta ba a tarihin rayuwarsu. Har wasu na ganin kamar muna wani wasu aljanu ne masu kawo fitina mutane. Muka ce a'a, ɗan abin da muka fahimta na tattalin arzikin ƙasa da abin da muka karanta na ƙasan na 'yan shekaru da abin da muke hange na 'yan shekaru shine zai faru, kuma ya faru. An ga hauhawan farashi kamar kuma yadda ake magana na maganan halin da ake da shi na faɗin abinci. Dole abinci ya faɗi, amma hawan farashin da ake magana da shi abubuwa ne waɗanda suke hawa-hawa. Akwai hauhawan farashi wanda ya kai kashi 22.22 wanda shine hukumar ƙididdiga ta fitar. To kowannen kake da shi akan cewa ya sauka, to amma akwai hauhawan farashin da ya fi wannan sauƙi ma talaka, shine abin da ake ce ma wato ɗigo ɗaya Ba ɗigo biyu ba, wato single digit na inflation daga 1 zuwa 9, yana kai 10 ya zama matsala, balle ya kai 20. Saboda haka ne idan ka ɗauka, wato idan ina irin waɗannan maganganu ma na siyasa muka haɗa tattalin arziki, idan ka zo ka kalli halin da talaka yake ciki, ba za ka san bala'in da talakan Najeriya ke ciki ba saboda siyasa da tattalin arzikin ƙasar da aka hautsina shi, sai ka je ka ɗauki wani ƙididdiga da aka fitar na wato Food Security Index, wato Global Food Security Index, abin da ke auna food security na ƙasa. Wannan ma'aunin da aka yi amfani da shi, Alhaji Abdullahi, ya nuna cewa an yi an ƙididdiga ne a ƙasashe 133. Ƙasa 133 ɗin nan, Najeriya ita ce na 103. Najeriya ita ce ta 103. To kaga ashe ƙasashe kusan 102 suna saman mu a food security. To menene aka auna a food security ɗin nan? Shine na farko aka ce an auna abin da ake ce ma food availability, na farko kenan. Na biyu aka auna food affordability. Na uku aka haɗa su guda biyu da safety da quality na abinci.
Wato da samar da isasshen abinci, ingancinsa.
Da isasshen da kuma ingancinsa. To duka a Najeriya a ƙididdigan ƙasa 133 munan 103. To ina mamakin wani ya zo ya zauna wannan duk fada abincin da ya yi, ba fa kuɗi na ɗaya hannun mutane wanda za su ci abinci. Na biyu kuma wannan abincin dama abin da aka cuci ƙasan, wato tun da aka kulle mata iyakoki sai aka ba wasu dama suka koma suna siyan abinci su ɓoye haka kawai.
Kila shi yasa abin ya arha?
Ka abinci na zuwa da arha su kwashe su ɓoye. To shi kuma wannan gwamnati muka nuna masa, to kafin fa a ceci manoma sai an ceci mutanen ƙasa wanda yake ƙarfin su duk ya ƙare. Kamar yadda na gaya maka, ma'aunin da za ka fara duba, ka duba ƙididdiga na 2022 inda aka ce mutum miliyan 133. To tun daga nan ka san akwai matsala, kuma dole ne ka bar mutane su ci abinci su rayu kafin ka kira su siyasa, kafin ma a fasa rikici. Duk masu rikicin siyasan nan suna da biliyoyin kuɗi da suka amfana a cikin siyasa.
To, kaji duk masu haddasa rikicin nan su sun san inda roman yake. Saboda haka duk abin da za su yi domin ci gaba da lasar roman can za su yi. Kana ganin wannan ma na daga ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya gwamnatin ba ta son adawa, tana ganin cewa gwamnati ya yi abin da ta ga dama, ta karya inda take so ta karya, ko a ba ma kila a gaba ba, kila kawai a tsakiyar kafa ma a karya mutum. Wanda kuma ya kake ganin cewa anya gwamnatin Tinubu wannan ba za a daga mata farar tuta ba, ganin a lokacin da aka ce sun bullo da wasu manufofi da ya sa kayan abinci ya sauƙi?
To, in an ce kamar mu da muke shahara a harkan noma, ana ce in dai abinci ya wadata, ba a takarda ba, a wajen cin abincin, abin da bature ke ce dining table.
A kai shi a ƙasa.
To kaga Yusha'u ya yi magana batun affordability, batun availability, batun safety da kuma quality na abinci.
And quality.
To ba wai ka ci dusa a ka ce yana gina jiki ba, abun da ke gina jikin jama'a da sauransu. To wannan abu ne kuma kowa zai zo da irin nashi ra'ayi, amma batun da yake so ya tabbata cewa an kashe adawa shi ya ci gaba da mulki, muna son mu duba batun cire tallafin mai. Duk mai yan takara lokacin, daga shi Peter Obi na Labour Party da shi Atiku Abubakar na PDP da Tinubu, duk sun yi alkawari cewa in sun ci zaɓe
Sosai.
Za su cire tallafi.
za su cire tallafin mai. Amma yadda za su cire ɗin shine ya sha bamban.
Ba yadda shi
Shi ya sa shi Peter Obi da kuma Atiku suke adawa da yanayin da Tinubu ya cire, saboda kwatsam Ehe, a kasan ƙasar nan mai ba wai kawai yana kawo ma gwamnati kuɗi a aljihu ba, mai ya taɓi duk wani sha'anin arziki a ƙasar nan, ga 'yan kasuwa, ga talakawan da kansu, ga gwamnatin da kansu.
ya cire.
Da ana tsammani kuma inda za ka ga duk 'yan siyasa ba aƙida, ba amana, ba son talakawa. Da Tinubu yana kamfen lokacin da yake neman yaƙin zaɓe, ya ce in dai an zaɓe ni, ran da ake rantsar da ni zan cire tallafin mai, sannan kuma zan bar naira ta samu ma kanta
Zan cire, zan cire tallafi. Eh,
Yanci.
'yanci ko daraja, ya ga ko za a zaɓe shi. Amma ya ɓoye wannan, so ya yaudari mutane, sai da ya shiga ya zo ya yi. To kaga magana na cewa ba ana siyasa ne don talaka ko kuma don ƙaunan talaka da sauransu ba. Don haka kashe adawa ko barin adawa Demokradiyya na Najeriya da mun riga mun rantsa kan cewa yanzu mun hau turban demokradiyya, kuma har sojojinmu in ka ga yanayinsu da abun nan da sauransu, ba alama akan cewa duk da abun da yake faruwa wasu ƙasashe na yammacin Afirka kamar su Mali, kamar su Burkina Faso, kamar su Gini da sauransu, ba alama a Najeriya sojoji don sun riga sun ma demokradiyya mu baya. Don haka muna tsammani demokradiyya zai ci gaba da. Don haka kowa wanda ya yi don gaskiya zai gani a kwanon abincin shi, wanda bai yi don gaskiya ba. Amma mun sani APC ta lura da PDP. PDP sun ce za su mulki Najeriya na shekara ko 600 ne ko 60.
60. 60 dai.
Shekara 60.
Ya rage musu dai, rage musu.
Shekara nawa suka yi? Don haka APC aka ce in ka ga gemu ɗan uwanka, Don haka kashe adawa ne ina ganin na faɗa na ce ba alheri ne ga shi Tinubu da kanshi ba, ba alheri ne ga gwamnatin shi ba, ba alheri ne ga jam'iyyar shi ba, ba alheri ne da demokradiyya ba, kuma ba alheri ne ga Najeriya ba.
16. Ya shafa ruwa.
A bar demokradiyya saboda Allah ma yadda ya ƙirƙiro Najeriya, ka gan mu ai daban-daban,
Daban-daban.
Haka ne.
ƙabilu daban-daban, addinu daban-daban, ra'ayi daban-daban,
Sosai.
Don mu fahimci juna ne kuma.
don haka saboda mu fahimci juna. Don haka adawa shi yake kyautata wannan abun da Allah ya ba mu ɗin nan. In mun bar shi kowa ya faɗi yancin bakin shi, za ka samu abun da za ka tsakulo ka ƙara a kan naka.
Haka ne. Yusha'u, a ƙarshe ga lokaci yana ɗan hararen mu. Me za ka ce domin tabbatar da ganin cewar a dukkan abubuwan da muka tattauna a zauren nan kafin ka tafi, kana da wani ƙarin bayani da za ka yi wanda zai jawo hankalin al'umma ta yadda za su fahimci kila wannan shawara da za ka bayar kila ya taimaki Ahmed Bola Tinubu ya gyara zama, ya gyara manufa, ya sake shiri domin fuskantar shekara ta 2027?
To, abin da ke gaban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shine cewa ta mai da hankali wajen inganta rayuwar mutane da ya shafi lafiyansu da sana'ansu da kuma iliminsu. Waɗannan su ne babban Majalisar Ɗinkin Duniya take human capital development.
Mm.
Sannan kuma game da 'yan adawa, abin da nake so mutane su kalli siyasa shine in kana so ka zauna lafiya, kaga ƙwallon ƙafa da ake bugawa, to ita ce babban darasi na adawa.
Mm.
Kullum akwai wanda zai nasara, akwai wanda zai faɗi.
Mm. Akwai kuma wanda zai faɗi. Mm.
Wanda ya nasara ba don ya fi iyawa ba ne, wanda ya faɗi ba don bai iya ba ne.
Eh. Mm.
Amma in an gama to a san cewa akwai wata rana da za a sake haɗuwa. Mu wanda duk muka zagaye fili ake kallo mu ne talakawa, kowa yana ziga nashi.
Mm. Mm.
Wannan gaba ɗaya labarin dimokuraɗiyya a filin ƙwallo, kana kallon shi ga masu kallo, ga alƙalai, saboda kan alƙalai su rinƙa yin adalci ga abubuwan da ya shafi shari'a. Su kuma yanda aka tsara team arrangement, ina son 'yan majalisu su mai da hankali, musamman a majalisar tarayya wadda take da wakilcin kowa da kowa, akan a kula da kasafin kuɗin ƙasan nan, a yi matuƙa hanci. Wannan kasafi wanda akan sa X1, X2, wato na bara ya haɗe da na bana.
Mm.
Waɗannan abubuwan ana rasa alƙiblan tattalin arzikin ƙasa saboda lokaci na nunawa akwai abin da ake ce ma zero based budget, budget of priority, wanda su Osinbajo suka kawo. Wato ka duba menene za ka iya yi a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma a ci nasararsa. In gona ne, in security ne, in ilimi ne, in wannan ne, kowanne a tsaye da hankali a yi. Mutanen ƙasa kuma kar wanda ya shigar da bambance-bambancen addini ko bambance-bambancen ƙabilanci duka a ƙwallo. Ana sa rigan ƙwallon nan ka koma ka gani, za ka ga wanda da ya ci ƙwallo zai sujada ne, wani kuma zai gode ma
Haka ne. Eh.
Allahn shi, wani kuma kawai dama ba bai yarda da duka biyun ba, amma ba wanda ya kula.
Eh.
To haka dimokuraɗiyya take, kan mu zo mu lalata ƙasanmu da hannunmu.
Haka. To, masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, a nan ne za mu sa aya a cikin wannan shiri, domin ga dai masu fashin baki a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau sun ɗauko bayanai dalla-dalla, kuma ga dukkan alamu masu kallon mu za ku san cewa sun san abin da suka faɗa kuma sun san wanda suka faɗa mawa. Kuma su masu kallon mu, musamman ma masu riƙe da madafun iko, in dai suna buƙatar su yi gyara, to ya kamata a ce ko da ba su ɗauki shawarorinsu duka ba, ya kamata su yi amfani da wasu.
Ba don komai ba, saboda gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Muna fata za su fahimci, kar su yi mana mugun fassara. Shawara ne namu, tsinkayawa ne namu, iyaka kuma ya rage ma wai mai shiga rijiya ko ya san ko ya tsalle ya faɗa ko ya shiga taka ko kuma Ya nemi tsani.
Ya nemi tsani.
To duk wanda da buƙata dai a cimma ruwa.
Za ka yi.
Yauwa. To masu kallon mu a nan za mu yi sallama da bari mu fara da sallama da godiya ga ɗan gwagwarmaya mai kare haƙƙin talakawa da kuma tabbatar da ingancin ganin tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa fiye da ko ina ma a duniya. Ko ba haka ba?
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Yusha'u Aliyu, muna godiya da irin wannan.
To ni ma ina godiya sosai.
Sai kuma ɗan jarida wanda yake kowa ya san cewa ɗan jarida mai faɗa ne, dama aikinsa dai cewa ya je ya faɗa ne.
Alƙalai.
Alƙalai ne na faɗa, don haka kuma kun ji abin da ya faɗa muku a matsayin ku na 'yan siyasa, a matsayin shi da shi kuma a matsayin shi na ɗan jarida mai hangen nesa, ya sa dabaran shi na hangen nesa ya hango abubuwa da dama waɗanda ke lallai in kuka dube su da idon basira babu shakka za ku kai bantanku. Ya rage gare ku, ko ke jin daɗin mangwaron, ko ke lasan mangwaron, ku ne in ku kuma kuka ga gyara, ku ne za ku amfana, kuma sauran al'ummar ƙasa ma su amfana, saboda idan an samu nasara kowa zai ji daɗi, idan an samu akasin haka Allah ya kyauta. Malam Usman Umar Togo, muna godiya da gudunmuwarka.
Ni ne da godiya.
To madalla. Jama'a, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewa sai wani jikon.